Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Yau muna ɗauke da asirin tasarifi na bismillah. Tasarrafi ne na bismillah mujarrabi. Sunan Allah sak. Asiri ne wanda za ka yi shi yanzu yanzu kana gama shi za ka samu dukiyan duk da ka ambata. Wannan asiri ne mai sauƙi. 'Yan uwa musulmi na faɗin duniya, wannan garaɓasa ce gare ku masu neman kuɗi. In dai matsalar ka ce kuɗi, to Allah ya biya ma buƙatarka in dai ka yi wannan aiki nan take. Kai ko kana kokwanto ma ka aikata wannan asiri, na ba ka shi darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan bismillah ce kamar da kuke gani. Za ka samu ƙasa mai kyau, ƙasar kogi kenan. Za ka je gaɓar kogi. Idan ka je gaɓar kogi za ka rubuta bismillah, za ka karanta za ka rubuta bismillahi. Iya kamar yadda kuke gani an rubuta, za ka rubuta bismillah. Shi wannan mimun ɗin za ka buɗe shi ka yi babba. Idan ka buɗe shi ka yi babba, a cikin inda ka buɗe ɗin za ka saka adadin abin da kake buƙata. Amma ba a wuce 500,000, ba a wuce 500,000, ba a wuce 500,000. Ka rubuta adadin kuɗin da kake buƙata a cikin wannan mimun ɗin na bismillah. Hakurin nan kuma inda ka buɗa shi, hakurin inda ka buɗa shi sunanka za ka rubuta. Sai ka zauna a gefe ka kalli wannan bismillah. Sannan ka ja bismillahirrahmanirrahim ka ja ta 12,000. Za ka ja bismillah ƙafa 12,000. Kana gamawa a inda ka yi wannan ɗin za ka samu ƙasa kaɗan bubbunne gurin, kaɗan rurrufe gurin, sai ka tafi. Ka je ka samu zakaru ƙwaya huɗu farare gabas da yamma, kudu da arewa, ka yanka su. Idan ka yanka su za ka sa a rubuta ma bismillah ƙafa 3,313. Sannan sai ka wanke wannan rubutun, ka dafa wannan kajin, sannan ka je ka yi sadaka da shi. Inda ka je ka yi wannan aikin ka koma, kana zuwa nan inda ka bubbuɗe ƙasan, da izinin Allah za ka ga dukiya a cikin farin ƙyalle. Allah ya ajiye ma nan take a cikin sauƙi mujarrabin. Insha.